Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Maganin da yake na cikin Ƙur'ani ne.
Allah amin.
Ko hadisan ma'aiki saidil kauni ne.
Allah amin.
Maganin da ake karya ko babu ne, shi yana iya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Muna yin godiya ga Allah ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ya za a sarrafa ganye iri kaza ko ciyawa iri kaza ko haki iri kaza ya zama magani akan cuta iri kaza. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center cibiya ce da muka samar da ita domin yin nazari da bincike akan wannan al'amura da ke da alaƙa da kiwon lafiya. Kuma muna ba da magani ne akan rashin lafiya kowane iri. Misali, shafan aljanu sun taɓa ka, ko kuma sihiri ya kama ka, ko kuma sammu ya kama ka, ko kuma hasada ta kama ka, ƙila an jefe ka, kasuwancinka ya lalace, ba ka iya ajiye komai, ba ka iya tanajin komai, bawan Allah. Ƙila kuma ke budurwa ce, amma samun mijin aure ya gagare ki. Duk wanda ya zo baya kuma dawowa, duk saurayin da ya zo ba zai dawo ba. Bayan Allah, kamar yadda kuke ganin wannan baiwa Allah, wannan yarinya, ƴar ƙaramar yarinya, ga ta nan budurwa, aljani ya dabaibaye ta, wai tun tana shekara 3 ya shiga jikinta. Shekara 3, bayan Allah, ya shiga jikinta. Wannan aljanin da kuke gani a halin yanzu ya dabaibaye ta, ya sa mata matsanancin ciwon kai, ciwon ciki, ciwon mara, ciwon ƙirji, da kuma zafin rai da kuma yawan fushi. Sannan duk saurayin da ya zo gurinta sai ya kore shi, baya kuma dawowa. Kun ga wannan ai zalunci ne. Ga ta ta girma, ta isa aure, ƙannanta sun yi aure, ƙawayenta sun yi aure, ita ga ta nan aljani ya dabaibaye ta. To irin wannan bala'in yana nan a cikin al'umma, yana nan a cikin gidaje, bayan Allah, tsakanin zaurawa, tsakanin 'yan mata, har matan auren ma, mace a gidan mijinta sai shaidanin aljani ya dabaibaye ta, ya hana ta samun haihuwa, ya hana ta samun zaman lafiya da mijinta, ya hana ta samun kwanciyar hankali da mijinta. Shi ma mijin abin ya shafe shi, tattalin arzikinsa ya lalace, kasuwanci ya lalace. Yan uwa, ku zo cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center mu taimake ku, mu agaza muku da izinin Allah ta'ala. Bayan Allah, binciken mu duka a cikin Qur'ani da hadisi ne. Shi yasa a kullum nake karanto mana maganganun malamai. Misali, akwai maulanmu a Shehu Ibrahimu Inyas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: "Iza rumta shurba shayi fashribu ahdaran wa na'imhu bin na'ana sukkar fa kallila." Idan kana so ka sha shayi, to ka sha koren shayi, shine green tea, amma ka haɗa shi da ganyen na'ana'a, sukar fa kallila, sukari kuma ya zama ɗan ƙanƙani. Akwai Ibn Taymiyyah yake cewa: "Wa annal amala bi hadhal ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu." Yin aiki da wannan ilimi na likitanci na musulunci farilla ne kuma wajibi ne, amma ga wanda yake da ilimi. Har ya ce: "Iz annahu bi musabati igasatil malhuf." Wannan aikin kaman ceto da agaji ne ga wanda bala'i ya same shi. Wa nusratul mazlum, kuma ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. Misali, wannan yarinya an zalunce ta, ga aljani ya zalunce ta, waye zai kore shi? Wa zai taimake ta? Sai wanda yake da wannan ilimi. Amma jahilci ne, yan uwa, a dinga shaƙa wata kwalba a hancin mara lafiya ya gigice, ya ɗimauce, wannan zalunci ne. Zalunci ne a bashi ruwa ya kuskura wani dafi ya dinga yin amai, wannan zalunci ne. Masu harkar magani, ku je ku yi karatu, ku je ku yi ilimi, ku daina wannan shaƙe-shaƙen hanci, ku daina wannan kuskure-kuskure ana yin amai. Wallahu alam, Allah ya kare.
Allah amin.
Sanda cuta ta zo, tuni kai mata tanadi.
Allah amin.
Za mu rabu da 'yarka.
Ka ce mun tuba.
Mun tuba, za mu rabu da 'yarka.
Za mu rabu da 'yarka Hawwa'u. Faɗi mana.
Hawwa'u.
Za mu rabu da 'yarka.
Za mu rabu da 'yarka
Hawwa'u. Za mu fita.
Za mu fita.
Ba mu ba ita.
Mun rabu da ita.
Ba za mu kuma dawowa ba.
Ba za mu sake dawowa.
Kuma za mu bar gidanku.
Za mu bar gidanku.
Ka ce a nan aka same ka ko? An same ka a gidansu ko? Gidan da ya siya gidanku ne ko? Ko? To ka tashi, ka ji ko? Tunda kai ba gidanka ba ne, su gidansu ne siya suka yi. Kai kuma ba naka ba ne. Za ka tashi. Ka gane? Ka ce zan tashi. Zan bar gidanka. Tashi.
Zan tashi.
Zan bar gidanka.
Zan bar gidanka.
Kuma zan rabu da 'yarka.
Kuma zan rabu da 'yarka.
Hawwa'u.
Hawwa'u.
Ba ni ba ita.
Har abada.
Ba ni ba ita.
Ba ni ba ita.
Zan bar ta ta yi karatu. Zan bar ta ta yi karatu.
Zan bar ta ta yi karatu.
Na addini. Kuma zan bar ta ta yi karatu.
Zan bar ta ta yi karatu.
Na boko.
Na boko.
Zan ɗauke ciwon kai.
Zan ɗauke ciwon.
Zan ɗauke ciwon ciki.
Zan ɗauke ciwon ciki.
Kuma zan bar samarinta su zo su aure ta.
Kuma zan bar su su aure ta.
Zan bar samari.
Zan bar samari.
Wanda take so.
Wanda take so.
Ya zo ya aure ta.
Aure ta.
Ni na rabu da ita kenan.
Na rabu da ita kenan.
Ba ni ba ita.
Ba ni ba ita.
Ni jikan arna.
Ni jikan arna.
In na kuma dawowa jikin Hawwa'u.
Na kuma dawowa jikin Hawwa'u.
Ko jikin wani bil'adama. Ko jikin wani bil'adama.
Ko jikin wani bil'adama.
Bala'i.
Bala'i.
Da masifa.
Da masifa.
Da tsinuwar Allah. Da tsinuwar Allah. Da tsinuwar mala'iku. Da tsinuwar mala'iku.
Da tsinuwar mala'iku.
Su faɗa kaina. Ni jikan arna. In dai na dawo jikin Hawwa'u. Ko jikin wani bil'adama. Ba kai ba bil'adama gaba ki ɗaya, duk duniya ba kai ba bil'adama. Ka je ka yi zaman ka a daji, ka ji ko? Ka ce in na dawo jikin Hawwa'u.
Na dawo jikin Hawwa'u.
Ko jikin wani bil'adama. Ko jikin wani bil'adama.
Ko jikin wani bil'adama.
Allah ka haɗa ni da masifa. Oh, ba ka faɗa ba? Allah ka haɗa ni da masifa.
Allah ya haɗa ni da masifa.
Allah ka haɗa ni da bala'i.
Da bala'i.
Allah ka haɗa ni da ƴan uwana aljanu. Wanda suka fi ƙarfi na. Wanda suka fi ƙarfi na.
Wanda suka fi ƙarfi.
Su hallaka ni. Kuma Allah ka haɗa ni da bil'adama daga cikin bayinka a cibiyar Ɗan Fodiyo su karanta min Ƙur'ani. Allah ka ƙona ni. Allah ka ƙona ni. In dai na dawo jikin Hawwa'u ko jikin wani bil'adama. Faɗi mana!
Jikin wani bil'adama.
Tun tana 'yar shekara 3, ta wace ƙofa ka shiga jikinta? Ta ka ka shiga? To ta ina za ka fita yanzu? Ta hannu? To ka ce salamu alaikum. Yi mun sallama. Bismillah, ta yi tsaye. Ki ce bismillah. Hawwa'u, to yi tafiya nan ki je ki dawo. Bi nan ki je ki dawo mana. Eh? Me ke damun ki yanzu? Ba komai? Banza babu ciwon kai? Hawwa'u, me yasa ba kiya zuwa makaranta ki karatu? Eh? Ki ba ki sani ba? Barkanmu dawowa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Ta'ala. Wannan shine aikin da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kuma shi kansa ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Yan uwa, wancan mako na fara karanto mana bayani akan fa'idojin zuma. Har na karanta mana kissar Auf bin Malikin al-Ashja'i, yanda ainihin cuta ta dame shi, rashin lafiya ya dame shi, sai ya haɗa ruwa da zuma da kuma zaitun, domin dukkaninsu Allah Ta'ala ya ambace su masu albarka, kuma sai ya samu lafiya. To har ila yau akwai wata kissa kuma, wa minas salaf, daga cikin magabata kuma malamai magada annabawa suka ce, iza khulita al-asal bil khalli wa zaiti zaitun wa dubiha ala nari fa innahu yati bi sharabin yu'alaju bihi min kulli da'in insha Allah ta'ala.
Magabata ittifakan suka ce iza khulidal hallu bil asli, idan aka haɗa ruwan kal, shine ruwan vinegar, bil asali, da kuma sal, da kuma zuma, da kuma aka ɗora akan wuta, ala narin hadi'atin, akan wuta mara zafi da yawa, ya ɗan yi ɗumi-ɗumi, ya ti bi masharubin, za a samar da abin sha mai daɗin gaske. Wabitali kuma yu'alaju bihi min kulli da'in, ana iya magance kowace irin cuta da wannan haɗin. Al'amradul qasiya, curuka masu wuyan sha'ani, amradul qasiya, amradul muzmina, cuta mai dogon zamani, muyon warkewa, sai a warke da wannan haɗin, yan uwa. Kuma da mu nan cibiyar Dan Fodiyo, yan uwa, muna ba da magani ne fa akan rashin lafiya ko wani. Kar ku manta, muna ba da magani a ta hatta cutar da ake cewa ba ta da magani, hatta rashin lafiyar da ake yayatawa a duniya, wai ba a warkewa, ai ba a samun lafiya, wannan ba gaskiya bane. Mu abun da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya ce da mu, likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Kuma ya ce da mu, inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Saboda haka maganan ba a warkewa ba gaskiya bane. Kowace irin cuta, ko meye sunanta, ana ba da maganinta a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, kuma ana warkewa a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Cutar nan ta shafan aljanu ce, sihiri ne, sammu ne, cutan farfadiya ne, mutuwan ɓarin jiki ne, rashin samun aure ga bazawara ne, rashin samun aure ga budurwa ne, rashin samun haihuwa ga uwar gida ne, rashin samun haihuwa ga amarya ne, rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci, ba ka da ƙarfi, an raina ka a gidanka, ba ka iya gamsar da iyalanka. Ai abin da shari'a ta ce, min haƙƙi zauji an takafihi zaujatuhu, haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi. Shi ma min haƙƙi zauja an ya kafiha zaujuha, haƙƙi ne na kowace mace mijinta ya gamsar da ita, hatta la tanzura ila gairihi fi kharijil baiti, ta yadda in ta ga namiji a waje ba za ta yi sha'awanta ba, domin mijinta ya gamsar da ita, mijinta ya ƙofar da ita, ita ma ta gamsar da shi, ba zai kalli wata mata a waje ba. Saboda yan uwa, wannan wajibi ne a samu al-ishba'ul kamil jinsiyan, a samu gamsar da juna. Yan uwa, kowa ya ga yadda muka yi artaba da wannan aljani, an riga an gani. To kaɗan daga cikin ayyukan mu kenan a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, amma ga dukkan alama lokaci ba zai man dama ba, ku bi ni bashi mako na gaba, za mu ci gaba da yin bayani akan silsila akan wato ainihin zuma da fa'idarta. Amma masu neman saduwa da mu, a same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, ko a garin Katsina muna nan kofan Ƙaura akan titin Shara Pipe daura da farin masallaci, ko a garin Jigawa Dutse kenan, muna nan kan titin Kiyawa daura da asibitin kwanciya na garin Dutse, ko a garin Jalingo muna nan layin AA Kasa a nan kusa da makarantar Muhammad Tukur, kusa da gidan kuma Dr. Jalo, ko kuma a garin Sokoto, ko a garin Gusau bayan Allah, kuma a ƙasar Nijar muna nan garin Yamai, wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Saida Zahra, ko kuma a kira namba waya kamar haka: 08035596017, da kuma 08023633128. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Ku zo ku same mu akan buƙata kowace iri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana ɗimbin arziki.